Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 52. Wani kallo yake mani yana nuna kanshi alamun shi. Kana mamaki ne? Wannan ai ba abin mamaki ba ne. Dan na kori ƙasƙantacce irin ka, sannan ina son in jaddada gaya maka na tsane ka tsana mafi muni ma kuwa. Gelele yana kallo na har sai da ya zare glass ɗin idon shi ya ce, ni ke gaya ma magana taranci? Call me Amina Yusuf Taranci if you can understand. Wow, wow, kin burge ni fa gaskiya. Kina da ƙarfin hankali, sai dai da a ce kin san tarkona da nake miki da baki gangancin maida mani baƙar magana ba. Ayye, sannan ashe tarko ko? Ka yi ta kanka ma jeje, na riga da ne maka nisa na har abada, kai ka san wannan, don haka maza ka bar mana ofis ko in sa a zo a yi waje da kai. Ni fa kika ce kin san waye ni kuwa? Junaid Kamil Kano daga jeje sai kuma me? Kaga malam, get out. Miƙewa yana wani mana kallon tsana mai ruɗarwa ya gwada ni da yatsa. Ki sani komai wayan amarya sai Allah shi zumarta, kuma matsawar ban same ki ba zan jefa ki cikin kuncin da har ki gama rayuwarki kina zirarar da hawaye. Ki sa wannan a ranki, da Dr. Jeje kike magana. Fuskar da Isa ya fita yana bugo mana ƙofa. Rufe idanuna ne sai kuma na buɗe ina zaro wayata wadda na saka a recording don tun da ya mana text na ma kaina alƙawari ko da tari yayi zai yi sai na yi recording ɗin shi. Daga ni jeje bai da imani kuma zai iya aikata komai don cikar burin shi. Tunda har ya iya dawowa rayuwata a karo na biyu, tabbas ba Allah a ransa. Saving ɗin shi ne cikin wayata na tashi maternity na je. Ban jima ba na je wajen wata ƙawata a lab. Can na jima ina dawowa na rufe ofis ɗina na shiga mota na tafi gida. Ko na koma gida su mama na iske sun yi mana awara ta ji kayan yanke-yanke sosai na ci. Na haka yar fira da ƙannena muna yi muna kallon wani tsohon fim na kwaila, sai dai rabi da kwata ba shi nake kallo ba. Daga Intina kuma sai ya Taufik ya faɗo man a rai, kowane hali yake ciki yanzu shi da Abba ko sun shirya, sai kuma jeje da mugayen kalamansa suka dawo mani a ƙwaƙwalwata. Don gudun ɗan guntun tsaki na yi na shige ɗaki ban jima ba ina gama waya da Asma'u na kwanta bacci ya ɗauke ni. Wannan kenan. As usual, kusan kullum Tarik sai ya nemi lambar Taufik bai samu ba. Haka ma Mejo Sarki yanzu duka gidan ba su da wani buri da ya wuce ya dawo gida. Mom kuwa tun tana kukan rashin ɗan nata har ta dangana a ranta, ta san haka kaddara ta zo musu dole su yi haƙuri. Mejo Sarki ne ya shawarar raba agents a sassa daban-daban domin a dubo masa ɗansa, sai dai iyalansa sun nuna hakan ba mafita ba ne saboda duniya da faɗi take, ta ina za a samo sa, addu'a ita ce mafita. Shi ma zuwa yanzu hakan ya tsaya ya san in dai da rai tabbas da rabo. Yana ji a ran shi insha Allah son ɗin shi zai dawo gare shi. A kwana tashi asarar mai rai wasa-wasa marigayi Lukman sun yi wata 6 da rasuwarsu. Abubuwa da dama kuwa sun faru musamman a Taranci gidan su Amina. ‘Yan uwan Lukman ne suka zo da ƙoƙon bararsu na auren Amina wa ɗan uwan Lukman ɗin Sadiq, sai dai mahaifinta ya ba su uzuri akan ba zai mai ‘yarsa dole ba, amma su samu lokaci yaro ya zo ya gana da yarinya, in sun sasanta ba shi da wata matsala sai a yi. Haka kuwa aka yi. Ranar wata Alhamis Sadiq ya shiryo zuwa gidan su Amina. Tara mai kyau aka yi mashi, ya samu karramawa daga wajen iyayenta. Baba ya sa Zainab ta kira mashi Amina. Ina zaune ɗakina Zainab ta shigo kira na. Dogon riga ce jikina ta Saudi, ban wani ɓata lokaci ba na tafi kiran da ake mani. Mama na ki shiga ciki kin yi baƙo. To baba. Ina shiga na isa saman one seater na zauna. Gaida shi na kaina a ƙasa. Lafiya lau kyakkyawa. Murmushi na jin abin da ya ce. Kawai na ce. Ya umma suna gaishe ki mai kyau. Ka ce zuga ni kawai za ka yi. Kyawawa suna inda suke ai. Amma ba su kai ki ba, kowa da kalar nata kyawun, amma naki na daban ne Mina. Jinjina kaina kawai ne, Zainab ta shigo ta kawo mashi drinks ta zuba mashi. Zainabu Abu mai tagwayen suna, baki da tamka a tsara, ‘yar ƙanwata ya karatunki? Alhamdulillah, na kusa gamawa insha Allah. Kanda zaki kenan? Eh, July insha Allah. Allah ya sa ya taimaka. Amin ya rabbi. Labari muka taɓa rabi duk akan son da yake mana ne. Ina son haɗin kanki Amina, ina son nan da wata ɗaya a yi mana aure. Nauyin ajiyar zuciya na sauke na ce, na gode, sai dai ina mai baka haƙuri for now. Ban tunanin cikin ƙanƙanin lokaci zan iya wata soyayya. Dan Allah Sadiq ka yi haƙuri. Wallahi ko dan Lukman zan iya auren ka. Sai dai zuciyata a cunkushe take, ina fatan za ka yi mana uzuri. Shiru yayi na 'yan mintoci sannan ya ce, na ji abin da kika ce, kuma duk macen da hakan ya faru da ita dole sai ta shiga irin wannan halin. Sai dai ba zan matsa miki ba, amma ki sani zan baki duk wani farin ciki sannan zan mantar da ke raɗaɗi da zugar rashin Lukman. Sadiq kenan. Tabbas na yi rashi kuma bani tunanin cikin sauƙi akwai wanda zai iya maye mana gurbin Lukman.
Saboda ƙaddara ta raba ni da wanda ya dace da wannan gurbin, ko ina yake Allah masani. Sannan mantawa da shi kuwa ba zan taɓa iya mantawa da shi ba har abada. In kuwa har hakan ta kasance, tabbas na zama butulu ga masoyin da ya jima yana fatan ya rayu da ni a halin da na tsinci kaina, ya yi ƙoƙarin controlling ɗina. Kaga bai cancanci mantuwa daga gare ni ba. Haka ne, gaskiya kin kasance masoyiya ta haƙiƙa. Fatan mu Allah ya Lukman rahama. Amin ya rabbi. Amma ni dai ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, still ina neman amincewarki a duk sanda kika shirya hakan. Insha Allah, ni ma na gode da ƙaunarka a gare ni. Kin cancanci hakan hakan haka, Aminatu. Fira muka ƙara taɓawa sannan na mishi sallama. A waje ya tadda baba suka yi sallama ya tafi gida. Baba bai mana maganar ba don ya ce ba zai mana auren dole ba. Da kaina zan zaɓi wanda nake so, shi kuma zai aura mana shi. Gaskiya na samu freedom a gidanmu, sai ƙiba ta nake ina ƙara kyau, masha Allah. Ga aikina ina yi cikin kwanciyar hankali duk da jeje har yanzu yana bibiya ta. Ni dai na rasa dalilin hakan. Bayan shuɗewar wani lokaci mai tsawo, ina zaune tsakar gida ni da mama, sai ga kiran Fatash a wayata, ina ɗagawa. Wallahi Minal, kina bani mamaki sosai. A ce a kanki ɗan uwana zai gudu baki taɓa kiran waya ko jaje kin yi ba. Gashi yanzu an rasa inda yake amma ki hankalinki kwance. Fatima kenan. Duniya da girma take. Ta ina zan soma neman ya Taufik? Kuma in banda abinki, ai ni ba zan taɓa mantawa da shi ba har abada. Duk inda yake zai dawo da izinin Allah. Kuma ya Taufik bugun numfashi na ne, bayan da zan yi da ikon Allah. Ɗan adam kenan marar tabbas. Ai daman ban ce ki nemo shi ba, amma da daɗi kina yawan kawo zancen shi duk irin son da yake maki. Haba Amina. Fatima, hakika na san irin son da yake mani, amma ya za mu yi, kaddara ta riga fata, haka ta zo mana. Dole mu ɗauki dangana da rashin junanmu tunda ba mu da zaɓi. Minal, an yi anya kina son ya Taufik kuwa? Murmushin takaici na yi. Idan na hana kaina ci da sha sannan zaki san ina son shi? Ita kuma addu'a ƙiyayya ce kenan? Ban ce ƙiyayya ba ce, amma dakata Fatima Muktar, dan Allah ki ƙyale ni, kada ki tado mani tsohon taban da ya kasa warkewa a cikin zuciyata. Na roƙe ki, ki bar ni in ji da damuwata dan Allah. Da kyau. Ashe ya Taufik ba damuwarki ba ne. Wai me yasa baki da tausayi ne Fatash? Duk irin jarabawar da na dinga afkawa a ciki, kin san komai, amma shine kike gaya mana son ranki ke. Ki rabu da ni in dai kin san ba za ki kwantar min da hankali ba. Kuma kike kirarin ban san shi, ai ba abin mamaki ba ne dan na daina son ya Taufik, tunda bai zama tilas sai na rayu da shi ba ai. Na yi da maganar cikin ɓacin rai. Shikenan, yanzu na san matsayarki, sai an jima. Oke na ce tun kan ta yankewar na kashe tawa. Baki ɗaya ina jin ma zuciyata kamar ta faso ƙirjina. Sai lokacin na dawo wajen mama da ke bina da kallon tuhuma. Idanuna sun kaɗa musamman da ta maido mani zancen ya Taufik a zuciyata, wanda kullum ina zulumin halin da yake ciki, da shi nake kwana nake tashi a raina. Kamar maganar Taufik na ji kuna yi ko? I mama, Fatima ce wai na manta da ɗan uwanta. Ni dai na gaji haka nan. Na ce mata i na manta da shi ɗin. A'a Aminatu, ba a haka. Kin ga ita a ganin ta ke ce silar da Hussein ya bar ƙasar nan, kuma ko jaje biki ba, ta ya za ta ji daɗi? Na rasa ya Taufik wanda ya fi kowa ƙaunata da sona mama. Ta ya zan samu kwanciyar ruhina? Haba mama, sai yaushe za a yi mana uzuri? Sannan na rasa Lukman a lokacin da ya shigo rayuwata ya bani kulawa ta musamman. Ga Ahmad da ya saka mana ido a halin yanzu, yana tunanin zan maido shi a cikin rayuwata a matsayin wanda zan aura. Haba mama, ya zan yi da ƙaddarata? Ƙwalla suka ziraro mani, tsohon taban zuciyata na tafasa dan zafin da nake ji a raina ba na wasa ba ne. Share mani ƙwallar idanuna ta tana bani haƙuri. Ki daina kuka Aminatu, na san dole zaki shiga damuwa mai tarin yawa, amma ki riƙe addu'a, ita ce gatan ki ƴata. Insha Allahu mama. Allah ya jibanci lamuranki ya miki albarka. Amin mama. Ɗaki na koma na kwanta, abin har ya bi mani jiki ma. Muddin zan shiga tension sai na kwanta nake samun relief a cikin zuciyata. Haka rayuwa ta kasance a wajena, sai dai in ce alhamdulillah. Zaune nake kusa da Dada tana bani labarin da wani in yi dariya, wani kuma in ji takaici. Hankalin mu kwance ni da kakata. Sallamar su Umaima muka ji ita da ƙanwarta wadda aka yi mabaiko. Su ma zaman suka yi suka gaida Dada, ta amsa tana ɗan jan su da wasa irin na jika da kaka. Ni dai tun da suka fara labaran su na ci gaba da danna wayata kamar ban wajen. Kiran sallah aka yi, Dada ta tashi domin yin alwala ta yi sallah. Su Umaima suka hau yi mana da habaici suna cewa wallahi duk girman mutum sai mu ragargaje shi, munafukai 'yan baƙin ciki. A juri zuwa rafi wata rana tulu zai fashe. Yanda uwar mutum ta kashe mana aure shi ma sai dai ya mutu bai auren ba, wallahi an dinga ganin tangarɗa kenan a rayuwa. Cewar Umaima. Sai lokacin na maida ido na kanta sai cika take tana batsewa. Yarinyar da baki ɗayanta nake mata kallon jinjira, ƙaramar ƙanwata ta huɗu, ita ke gaya mana magana son ranta irin wannan. Yarinyar tun da aka fara hidimar bikina da Lukman ƙeyar ta ban gani ba.
Ko da ya rasu gaisuwa ba ta man ba, ni take gaya magana irin wannan maganar. Wallahi Anti Umaima haushinki ake ji kuma kin yi gaba da izinin Allah. Duk asirinsu sai kin samu mai tarin dukiya kin aura. Ai kuwa Khadija dan uwar mutum sai dai yayi masai. Ni kuwa kallon ikon Allah kawai nake yi, yara ƙanana na wulaƙanta ni. Da yake gidansu an sa sunan Khadija a dan a samu cin zarafin mu tunda sunan mama ne. A gaban idon mu su ce Khadija, su ce Hadiza, su ce Dije, su ce Dijangala, Dido, Dijo. Kai ba abin da ma ba su cewa sai dai mu yi haƙuri. Mu kuwa lokacin da Hafsat ɗin gidanmu na da rai muna kiranta Ummi. Ba mu kiranta kai tsaye darajar mahaifiyarsu yayar mama ce. Amma su ba su taɓa yi mana wannan karar ba. I kin ji an yi tsabar munafunci da makirci tsinannu mai hali irin na uwarta. Zuwa lokacin na kai ƙarshe ga hasala. Miƙewa ne na shiga bedroom ɗin Dada na dubo zabgegiyar wayar wuta na irin wadda ta fara zugewar nan. Ƙarfen ya fara bayyana waje. Fitowa ne kamar zan wuce su in fita waje. Na rufo ƙofar na saki ina isa wajen Umaima na hau shauɗa mata bulala ta ko ina a jikinta. Bugunta nake iya ƙarfi na duk na kiɗi mata. Tun tana karewa wani ta kawo mani bugu har na taushe ta na danne bakin da gwiwata. Na jiyo na ta zanar mazaunanta. Halba halba take yi har zanin tana ƙwarewa. Cinyoyinta suka bayyana na bada himma ne ta lafta mata wayar wutar nan. Ita kuwa Khadija ihu ta saki ganin zan halaka mata ‘yar uwa. Ta ɗauko kofin gilas za ta buga mana akai na riƙe mata hannu na tiƙa ta da ƙasa na haye na ta zana da bulala. Ihu suke iya ƙarfinsu sai na nema Khadija lilis na koma kan Umaima da gudu ta ƙurya ɗaki. Kafin ta rufe ƙofar na banka ta sai ta riƙe bulalar wai za ta yi kokowa da ni. Ita ma ɗaga ta nan maka ta da ƙasa. Ta saki ƙara mai gigitawa ina ji ana ta buga ƙofa ban bi ta kansu ba. Na haye ruwan cikinta na yi ta ɗirka da bulala da hannu ina kai mata naushi a fuska. Ko magana na kasa tsabar ɓacin rai. Tun Umaima na ihu tana bani haƙuri har ta gaza komai. Sai da ƙwalla ni kam na gama haukacewa sai ƙaimi nake ina dukanta. Ji nake ina zan iya kashe har shaƙe ta ma sai da na yi. Ji na yi an hankaɗe ni gefe guda. Kawu Usman ne ran shi kuwa duk ya gama ɓaci. Ɗago Umaima ya jikinta duk ya jini daga ita sai ɗan kamfai da rigarta iya cibi. Ɗuwawanta sun sha zana sai kuka take yi. Haka ma Khadija gwara ita akan dukan da nema Umaima. A fusace Kawu Usman ya ce, ba ki da hankali Aminatu, yar uwarki zaki ma wannan dukan da ko uwarta bata taɓa yi mata shi ba. Sai lokacin na fara ƙwallar baƙin ciki muddin ban yi su ba. In za ka yi mana tambayar duniya ba zan iya baka amsa ba. Nan maƙoshi na tokare yake da wani abu mai kauri. Ido suka zuba mani na zauna gefen gado ina ta kuka. Na kai minti 5 na ce ka bari in ɓalla ta. Ni ƙawarta ce za ta dinga gaya min baƙaƙen maganganu son ranta ko ina wasa da ita. Ka bari in karya mata ƙafa in ɓalla haƙoran sai in ga da ni za ta raina ni. Na yi da maganar ina yin kanta a hautsine ta ɓoye bayan kawu tana na bani kawu za ta kashe ni. Ita ko da daban da salati ba abin da take yi. Daman ta daɗe da sanin cewa Umaima ta raina ni kusan kowa ma ya sani. Ɗaura mata zanin ta yi ko tafiya da ƙyal take yin ta. Ni kaina na tsorata sai kuma na dake. Faɗa sosai kawu ke mani duka na ne kawai bai ba. Iye wannan dukan baki gudun ki kisan kai ki jawo mutane ɗumin duniya ki jaza ma kanki bala'i. Kin fiye baƙar zuciya irin ta ubanki zaki kisan kai. Haba Usman ka ba a sannu mana wannan faɗan zai fara yawa Aminatu ba bata kyauta ba kam. Su ma sun maida Aminatu ƙawarsu aƙalla ta ba Umaima kusan shekara 8 a duniya in ma bai fi ba akan me za ta raina ta. I dada ba wai ina goyon bayan Umaima bane dukan da ta yi mata shi nake challenges ɗinta akai in ta illata ta fa ke kuma in halinki ne rashin kunya kin zo inda aka yi maganin ki dama kowa sai ya ce Umaima ba ta da kunya kin gani yau an maki dukan tsiya Allah ya sa kada ki kwanta jinya ke kuma kwashe tarkacen ki ki tafi gida ke ma Umaima ɗauki yarki ku je gida Allah ya kyauta. Motsin ƙwarai Umaima ta gaza yi bare ta da ido da ni sai da na fita sannan ta ƙara sakin wani kukan ni dai can na baro su ko a jikina an tsikari kakkausa wannan kenan. Ina komawa gidanmu na yi ɗakina kasancewar kowa na nashi ɗakin kuma falo ba kowa sai TV da ke yi a hankali. Ban jima da shiga mama ta shigo ɗakin da mamaki take kallo ma kamar tana son gano wani abu sai kuma ta ce har kin dawo kenan ya dada take? Eh na dawo tana gaishe ku muna amsawa ga abincin ki je ki ci sai an jima na ci a gidan dada shikenan. Ɗaukar abin da ta zo ɗauka sai ta fita. Zaune nake domin ba abin da nake jira sai sammaci na. Na tabbata yanda Aunty Hafsat ba ta ƙaunata. Ta ga dukan da nema ‘ya'yanta tabbas ba za ta yarda ba saboda ba ruwanta da wani zumunci daman can ba shi take ba. Shiru shiru ba wanda ya zo har la'asar kusan awa 2 kenan. Sallah na tada har da azahar don na shafa'a ban yi ba.
Ina gamawa na jiyo hayaniyarta sai bala'i take yi. Daidai baba ya dawo gida ya iske ta tana ta jaraba. Daman bai taɓa kama ta ba, wannan ne karon farko. Don haka wallahi sai na bi ma 'ya'yana kaidin su. Babu yanda za a yi wannan tsinanniyar yarinyar ta jibgar mani 'ya'ya in ƙyale ta, sai dai in ban haihu ba. Anty Hafsat, me ke faruwa kuma? Wa aka buga kuma? In ji baba. Kana nufin baka san 'yar iskar 'yarka ta bugar mani 'ya'ya ba? Jibi ka ga bayan Umaima yanda yake tsatsafo da jini. Wallahi sai na rama masu wannan tsinanniyar yarinyar bata bugi banza ba. Yanzu Aminatin kike tsine mawa? Ina laifin ki je ki samu bulala ki mata dukan mutuwa, amma kin zo kina ta tsine mata sai ka ce ba 'yarki ba, cewar baba. Allah ya tsare ni in haifi wannan gantalalliyar watsatsa. Insha Allah sai ta gantale saman titi. Ya ishe ki Hafsat, kar ki ƙara yi mai 'yata baki, kuma ta Allah ba taki ba. Idan duka kika zo ramawa ga ta can kin isa da ita, ki mata dukan kawuka, amma na haramta ma bakinki sake tsine mai 'yata. Ni 'yata ba tsinanna ba ce. Rai a ɓace baba ya maganar sosai. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma.
Piano on the beat.